Shin jama'a, kun san me ke faruwa kuwa? To ku duba ku gani. Ƙasashen BRICS suna ƙoƙarin fidda kuɗin da za su yi hada-hada na kasuwanci, ma'ana siya da siyarwa junansu, wanda har suke sa ran wannan kuɗin na BRICS zai zo ya make dala. A daidai wannan lokacin kuma idan kun duba za ku ga dala ita kuma faɗuwa take yi. Mene? Faɗuwa take yi. A hannu guda kuma idan kun duba, China ta umarci babban bankin ta guda ɗaya na ƙasa gaba ɗaya ya ƙirƙiri sabon kuɗi na yanar gizo-gizo, watan stable coins, wanda yake kama da Bitcoin, watan BTC, wanda kuma baya faɗuwa, sai dai farashin shi ya ringa hawa sama. So in ba ku manta ba, kowa ya san cewa BTC shi a duk lokacin da ka sani zaka iya ganin shi a dala 100,000, yanzu yanzu na zaka iya ganin shi ya dawo dala 1,000, ka kai asara in ka siya kenan. So amma shi stable coins kuɗi ne wanda baya sauka, kamar yadda in kun duba dala ta crypto za ga kullum tana nan a dala 1, ba ta sauka. In ma ta sauka ɗan kaɗan, za ga bai fi a ɗan menene za ga ya sauka. So shine stable coins, shi baya sauka sai dai yawo. So in ba ku manta ba, a baya na kawo muku mining na Pi Network. So Pi Network yana ɗaya daga cikin kuɗin da shi utility ne, ba wai kuɗin da ake zuba mai liquidity ba, bayan kwana 2 kaga an kwashe kuɗin kawai kaga kayi asara, kamar yadda ake a Bitcoin. Kun gane? So yana da kyau ka gane bambancin fa Pi Network da kuma BTC da sauran kwasa-kwasai da ake sayarwa a cikin exchanger. Pi Network da Sidra sun zo da wani sabon salo ne. Sun zo da mene? Sun zo da wani sabon salo ne. Su suna amfani da mene? Utility, ba suna amfani da liquidity ba. Liquidity shine wanda za a je a ƙirƙiri coins sai a lafta mai kuɗaɗe. Ko kuma in kun zo kun shiga, wanda ya riga shiga ya siya, ana zuwa sai a zara wannan kuɗin da aka zuba mai. Wanda bai so don zara kuɗin shi ba, kai ta faɗa da kai, sai dai kawai a ga kana subhanallahi kana zuba. So Pi Network ba haka ba ne ba, Sidra ma ba haka ba ne ba. Sannan akwai wani sabon kuɗi wanda su ma China muna tunanin shine kuɗin da bankin su ya riga ya ƙirƙira, mai suna Wisdom WDC. So na san kwanakin baya na baku update akan shi, kuma na kawo mutane na ce kowa ya ƙoƙari ya je buɗe shi. A lokacin sun ba Najeriya dama muka buɗe shi na iya wata 3 suka kulle, ko kai waye baki saka buɗe ba. So muna sa ran insha Allah shine zai zama kuɗin da China take ƙirƙira. Sannan wannan kuɗin da kuke gani, wannan shine kuɗin da ake tunanin cewa BRICS za su yi amfani da shi. In ba ku manta ba, a baya na sha gaya muku cewa fa kuɗin takarda lokacin su ya riga yayi, sun gama aikin su. Mutane suna ganin ƙarya ne. To ku sani, 2026 da za mu shiga lokaci ne da za a yi juyin juya hali. Kai me kake yi a daidai lokacin da ake tunanin canja kuɗin duniya, kuɗin takarda domin za su yi ƙaura? So kai wani tanaji kai wa kanka? A wani matsaya kake? Shirye-shiryen me kake? Wani kwasa-kwasai kake da shi da ake sa rai za su zama kuɗin duniya? Kai kana nan kana har yanzu kana nan an ɗora ka a keken ɓera, kana nan kana ƙaryatawa, kana cewa ƙarya ne. Mu je zuwa, wai mahaukaci yawo kura. Kada ka zauna kai ka kama ka san me kake ciki, don mutane da dama za su yi babban da na sani. Mutane da yawa za su sa kansu a ɗaki su ringa zanewa, su kulle ɗaki suna dukan kansu, ana tambaye su lafiya suna cewa ku ban mu. Sai mutum ya gama dukan kansa tukunna. Wani kuma idan ya sa hannu ya ciza, to cinye ɗan yatsan shi da bai ma sani ba, saboda me? Yayi babban asara, saboda an kawo abin nan kyauta. BTC da kaga ya kai dala 100,000 da wani abu, gashi na yana ƙoƙarin ya taɓa dala 200,000. BTC kyauta aka yi shi. Wannan yarinya da kuke ganin ta, a 2009 ta yi mining ɗin Bitcoin guda 90,000, kuma kyauta ake yi. Ga kwamfuta da ake mining nan a lokacin, irin mai doron na katuwa ta da. To yanzu kuma shekara 10 ya nawa? Shekara 15 ba kake na wuce ba. Shekara 15 fa, yanzu nawa ne BTC duk guda ɗaya? Kyauta aka yi shi ta tara guda 90,000. Sai ka lissafa naira miliyan 250 so 90,000, malam, nawa ne? Eh, ko kuma ma yanda zaka gane, dala 200,000 so 90,000 nawa ne? Kuma kyauta gashi na ta wannan abin. To haka yanzu a wannan lokacin wanda ya wancan abin fa shine ya tafi ya je ya dawo kuma ya zo ya kawo Pi Network. Muka ce muku ku zo ku ƙwace. A'a, ai abin da ba a taɓa yi ba shine zaka ce ba zai yiwu ba. Balantana ma ko ba a taɓa yin abu ba, ba kai saka ce ba za a taɓa yi ba, tunda duk abin da aka yi, jirgi an taɓa yin shi ne, kuma an yi jirgi kuma gashi yana tashi, an yi jirgin ƙasa, an yi mota, an yi keke, ga waya yanzu. A da can iyayen mu an ce akwai abin da za a karin ga waya kana magana ana kallon ka kana ji, kuma na wani garin ma ya ganka zai ce ƙarya ne. So yana da kyau ku.
Mai da hankali. Mu da muke zuwa muke kawo muku update, mu ce ga wani abu, ba haka kawai muke zuwa muke kawo ba, da molan kai muke kawo ba. Sai mun yi research, mun zauna, mun yi tunani, mun yi bincike akan abu kafin mu zo mu ce muku ga wani abu. So ko kana so ko baka so, kuɗin duniya za su, kuɗin takarda lokacin su yayi, za su yi ƙaura, juyin juya hali. 2026 shekara ce wanda za a yi abubuwa da yawa za su faru. Kamar yadda na gaya muku 2025, shekara 5 zuwa 6, na gaya muku na ce 2025 shekara ce ta yaƙi, kowa kuma ya gani. In kuma kana ƙarya ne, ko ma baya cikin account ɗina ka je ka duba videos ɗina da lokacin da nake muku tallar Pi Network. Ina gaya muku na ce ka shirya wa, ka shirya, ka tsaya tsayin daka. To yanzu gashi ma Najeriya mu sauƙi akan matari. So wannan dai shine a taƙaice abin da na zo muku da shi.